Islam and Muslims TV. Dan wannan karan shine farkon ziyartar ka wannan channel tamu mai albarka, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sabon sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Tashar ne dai taku, Islam and Muslims TV.
Inda ya so ba. Ba na nufin haka. Kuma ba na goyon baya malami ko mai wakiltar mu'assasan addini ya arhantar da ita, ya sauke ta ƙasa ƙwarai zuwa abubuwa. Akwai abubuwa da yawa da idan Abdullahi ko Abdulrahman suka yi babu laifi, amma ko da ba haramun bane a shar'ance, to amma ga malam zai iya zama haram. Shine abin da Bahaushe ke ce ma ana barin halal don kunya ko? Ga malam zai iya zama halal haram. Bai dace da malam ba ko jagora addini a riƙa ganinsa a ofisoshin gwamnati yana zuwa neman abubuwan duniya. Bai dace da shi ba. Kuma abin da yasa bai dace da shi ba, saboda mu'assasan da yake wakilci. Inda kan kansa ne, to kuma ba yanda zai iya zara shakhsiyansa ya ce ai yanzu nan na zo ne a matsayina na Abdulrahman, ba na zo a matsayina na shugaba ko liman ba. Ba zai yiwu ba. Shi yasa wasu abubuwa da yawa, tun da kai yadda ka karɓi wannan mas'uliyan, to dole kai haƙuri da su. Ba don ba su haramta gare ka ba, a'a, sai dai don kana kare wa mu'assasan da kake wakilci mutuncinta da girmanta. Malamai baya nufin ba za su yi sana'a ba, amma su yi sana'o'i wanda ba zai kai zuwa ga taɓa mutuncinsu ba. Idan ya zama sana'a yawanci rigingimu na shiga cikinsa, ko da malami yana so, ko da malami yana so, ya kamata ya haƙuri da shi, ya kamata ya haƙuri da shi. Idan ya zama sana'a wanda yana kaiwa zuwa ga zubar da mutunci, balle irin su kwangila da meye da sauransu. Kwangila bai dace da malami ba ta kowace fuska, saboda mun sani kwangila a irin ƙasanmu, 'yan kwangila su yi haƙuri, amma gaskiya ne, ƙazantaccen abu ne, ƙazantaccen abu ne, ba a ci sai an kawar da kai. Saboda na taɓa faɗi, na ce 70% wani babba babba ƙwarai wanda in ya faɗa to authority ne a wannan layin, ya ce min a'a, 100%. So ka cire wani 30 da ka rage, cewa duk wata kwangila da ake bayarwa a ƙasar nan to akwai cuwa-cuwa a cikinta, akwai wani kaso da za a ware don wani, akwai wani abu dai na magu-magu na rashin gaskiya. Duk wata kwangila da za ta fita daga gwamnati, na ce 70%, ya ce kar ka ɓata lokacinka, 100%. In za a baka kwangila, da tun ana ma 10% ne ake cewa ko me, aka yi ta ƙara percentage, yanzu an wuce nan. Yanzu zuwa za a yi, za a ba kwangilar ruwan nan, an sani ruwan nan kuɗin shi ₦10 ne, za a ce to za mu baka kwangilar ruwan nan a ₦30 ko 40, ka je ka dawo mana da 30 ko 20, kai kuma ka je ka san yanda za ka kara cewa a ₦30 ko 40 ka kawo ruwa, ya rage naka, ba ruwanmu. 30 ɗinmu kuma ga yanda za ka yi ka kawo mana. A haka fa ake kwangila yanzu, a haka ake yi. To kaga ai malami bai kamata ya shiga nan wajen ba, ko ba haka ba? Wajensa ba ne, banda wasu abubuwa na ƙazanta banda wannan da ke tattare da abin. To amma ya mu'assasa ta addini za ta yi? Ni a fahimta ta, babu laifi malami ya nema wa mu'assasan addinin da yake wakilta abubuwan da ba haramtattu ba ne ko shubuha ba su yawa a ciki ba, ko da zai amfana cikin neman. Da yanda muke damuwa da ƙarfafa kanmu, da yawa daga shugabanni a cikinmu sun fi mu'assasan addinin da suke wakilta arziki. Ban san ko an fahimce ni ba. Sun fi mu'assasan addinin da suke wakilta, wato mu'assasan addinin da suke wakilta sun yi amfani da sunanta sun azurta kansu ta yanda sun fita ma ita kanta mu'assasan.